بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko na ci gaba da wannan karatu da muka faro mai unwani karamomin waliyai. Kamar da yadda muka sani, a halkanmu na farko mun yi magana shimfiɗa da gabatarwa akan karamomin waliyai, wanda zai insha Allah tabaraka wa ta'ala zai zama za mu yi magana akan hujjoji daga littafin Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suke nuni zuwa ga karamar waliyi. Da fari, malaman musulunci sun kalli ayoyin Alƙur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mana: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah, dhalika huwal fawzul azim. Allah tabaraka wa ta'ala da zai mana maganan waliyai ya ce mana ala, ku saurara, harfu tambihin ne wannan, ma'ana kamar da turanci a ce maka attention. Wannan kalma ko wannan harafi, duk lokacin da ka ji mai magana ya ambace shi, to yana so ya ja hankalin mutane zuwa ga wani abu muhimmi, wanda yana so wannan abin da zai faɗa tun daga farko har ƙarshe bai barka ba. To don haka ƙila ka san yanayi, kana zaune kana sauraron mai magana, hankalinka zai tafi zuwa ga wani tunani, hankalinka zai tafi zuwa ga wani abu. In yana so ya dawo da hankalinka dan ka san girman maganar da zai faɗa ma, dan yana so wannan maganar ko da hankalinka ya tafi wani wuri ya dawo dan ka ji, sai ce maka ala. To wannan Allah tabaraka wa ta'ala da zai magana akan waliyi da kanshi sai da ya ce ala, wato ya kira kowa ya matso, wanda ma tunanin shi ya tafi wani wuri ya dawo. Duk muka dawo da hankalinmu, muna so mu ji menene Allah tabaraka wa ta'ala zai faɗa mana, amma sai da yayi amfani, sai da ya gabatar da harfu tambihin, sai muka ji ya ce mana inna awliya Allahi, inna da taukidi, haƙiƙa awliya Allahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ga labarin khabar ɗin wannan mubtada ɗin, ko in ce a khabaru inna ɗin jumla ce, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ala inna awliya Allahi la khawfun shine khabar ɗin, la khawfun alaihim wala hum yahzanun jumlan khabar ne. Wa ma'ana waliyai na Allah su ne waɗanda la khawfun alaihim, da aka ce inna awliya Allah, haƙiƙa ka sani waliyan Allah. Muna so mu ji menene labari akan waliyan Allah. Sai Allah ce mana la khawfun alaihim, waliyan Allah ba su da tsoro, wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki. Ma'anan shi duk abin da zai zo ya tsorata kowa, wannan abin ko a duniya ko a lahira zaka iske wali ba ya da tsoro akan wannan. Duk abin da zai zo ya sanya wa kowa bakin ciki ko a duniya ko a lahira, wali ba ya da bakin ciki akan wannan. Menene dalili? Allah ne ya khassashe su, ya mai da su wannan gabar, ya kai su wannan matsayin, ya ba su wani irin yaƙini a cikin zuciya, wanda wannan yaƙinin suna kallon iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki. To kawai zowa nan An kai marhalan da za a iya samu cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me zaka ji wa tsoro? Me zaka ji wa bakin ciki bayan ka yi imani mai daɗi da mara daɗi daga Allah yake? Shi kuma wannan Allah shine Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahimu, shine Al-Latifu. Law ya'lamu al-insanu mar-Rahmanu yalqa shurura dhahikan insanu. To me abin bakin ciki? Wannan abin da kake gani zai sanya maka damuwa, Ar-Rahmanu ne ya kawo shi. Da ka san haƙiƙar wannan suna na Ar-Rahmanu, to da baka zargi cewa mai wannan sunan zai sufanci da wani abu da zai zama cuta gare ka ba ko cutarwa. Dan haka la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abin da ya kawo su wannan shine wancan kyakkyawan taslimin da suka yi wa Ar-Rahmanu. Sun san Allah a matsayin Ar-Rahmanu, sun san Allah a matsayin Ar-Rahimu, sun san Allah a matsayin Al-Latifu, sun san Allah a matsayin waɗannan sunaye da waɗannan sifofi. Sai ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna da bushara a duniya, suna da bushara a lahira. Wannan kam la tabdila kalimatillah. Wannan shine abin da Allah, wallahi duk duniya ba wanda ya sai canja. Ko ka yadda ko ka yadda, ba za ka iya canja ba. Allah ya tabbatar da su auliya'ullahi ne, ba za ka iya canza. La tabdila li kalimatillah, la tabdila li kaunihim awliya Allah, ahabbta am karihta. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, la tabdila li kalimatillah. Duk duniya ba wanda ya sai canza su daga wannan matsayin. Lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah, la tabdila li kalimatillah. To su waye wannan waliyan? Sai faɗa mana alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shine kawai alladhina amanu wa kanu yattaqun. In sun kai haka shike lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ko a duniya ko a lahira suna da bushara. La tabdila kalimat, ba wanda ya sai canja wannan. To wannan lahumul bushra ɗin nan, sai wasu malamai suke ganin wannan busharan da suke da ita a duniya shine Allah da ya girmame su da karamomi. Mun yi magana akan karama a maganan baya, menene karama, ya take, mun bayani a wannan. Idan muka yi gaba, a tunda mun ce karama ta waliyi, ya kamata mu san wane ne waliyi. Waliyi kawai shine bawan da Allah ya zaɓe shi. Wannan ayar ta nuna mana wane ne waliyi: alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sifa na farko da ake gane waliyi shine almu'minu attaqi. Almu'minu attaqi, alwilayatul amma. Kullu man amana billahi wattaqa fa huwa mu'min, fa huwa waliyun, alwilayatul amma. Ya zama waliyi wilaya amma. Akwai wani waliyi wanda sai ya ƙara daga nan, shi kuma hadisin sai na Abu Huraira ya yi mana bayanin shi a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, hadisi kudusi wanda yake ce: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأؤذنه، وما ترددت في شيء أنا فاعله ترددي في قبض روح عبد المؤمن، يكره الموت وأنا أكره مساءته. Wannan hadisi ya yi mana ƙarin bayani akan alwilaya alkhassa wadda ake samun ta da nawafil. Bayan an sauke farillai, sai a yawaita nawafil alkhair. Waɗannan nawafil ɗin da su ne mutum yake zama masoyin Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Almahabba ita ce alwilaya. Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu. Wa in ista'azani law izannahu, wa in sa'alani law utiyannahu. Ban kawo hadisin a yadda yake ba, na riga na karanta shi a baya yadda yake gaba ɗaya. Wannan yana bayani ne kawai. Wannan shine waliyi. Waliyi shine mumini mai tsoron Allah wanda bayan ya sauke farillai yana ƙarawa da nafilfili. A gurguje, wannan shine waliyi. In ya kai wannan, sai zama Allah yana son shi. In Allah ya fara son shi, sai ya zama ya fara karama. Domin me? Yanzu ya zama jin shi Allah, ganin shi Allah, hannun shi Allah, Kafan shi Allah. Wato yanzu duk abin da idan shi ya gano ba idan shi ba ne, Allah ne. Duk abin da kunnen shi ji ba kunnen shi ba ne, Allah ne. Duk abin da hannun shi taba ba hannun shi ba ne, Allah ne. Duk abin da kafan shi tafi ba kafan shi ba ne, Allah ne. Wannan ina yin wani irin fassara kamar yadda zahirin hadisin yake nuna mana. To, tambaya na biyu, shi wannan matsayin dagewa ne ake a kai ko kuma Allah ne yake zaɓar mutum ya kai shi? Akwai bambanci. Idan dagewa ne fa ake yi a kai, yau ni da kai in muka dage za mu iya zama. Idan kuma Allah ne yake zaɓa ya kai mutum wannan matsayin, to fa yau ko kana kwance kana bacci, Allah sai ya ɗauke ka sai ya ɗora ka. To a nan ne malamai su suke saɓani. Wasu suna cewa waliyi dagewa ne yake yi ya zama, idan ya dage da ibada sai ya zama. Alwaliyu man tawalla Allah bil ibada, alwaliyu man tawallahu Allah bil inaya. Duk suna faɗa. Wasu ke ce ya wanda ya dage ne, in ya dage ya dage sai Allah ya zaɓe shi mai shi wali. Wasu na ce a'a, inaya ce da Allah ya zaɓe ka sai aga ka dage din. Amma dai ba su yi saɓani akan cewa waliyi shine mumini taƙi mai aikata farillai da nafilfili, ba su saɓani akan wannan ba. Amma ya za a yi ka zama muminin taƙi mai aikata farillai da nafilfili? Dagewa ne, riyaba ce, yau da gobe ne, sabo ne, ko zaɓi ne? To wasu suka ce idan muka kalli alwaliyu akan wazanin alfa'ilu, alfa'ilu wani lokaci yakan zama ismul fa'il, wani lokaci yakan zama ismul maf'ul. Alfa'ilu sai mu ce alqatilu, ai ma'anan shi almaqtulu. Nan alqatilu a matsayin alfa'ilu akan wazanin alwaliyu ya zo da ma'anan ismul maf'uli, ai alqatilu alladhi qutila, almaqtul. Wancan kuma wasu sukan ce a'a, yakan zo da ma'anan al'alimu, ma'ana masani, ismul fa'il. To idan muka ɗauki waɗanda suka mai da shi akan alfa'ilu bi ma'ana ismul fa'ili, to waliyi shine ya dage, yayi ta sabawa da kaɗan, yau yayi, gobe ya ƙara, yana ta mujahada sai ya kai. Wanda suka ɗauke shi a ismul maf'uli, yana kwance Allah ya zaɓe shi mai da shi. Gaskiya wannan ƙauli na biyu na cewa ismul maf'ul ne kawai, zaɓi ne daga Allah, ya fi dacewa, dan akwai mutumin da zai yi ƙoƙari ya dage, ya dage, ya dage, ya dage, amma ba zai kai ba. Ayan da take cewa walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, za ta iya haska mana cewa har wanda kaga bai zama mumini ba, ba rishin dagewa ba ne, ba rishin ƙoƙari ba ne. Har wanda ya zama kowane matsayi ya kai, ba ƙoƙari ba ne, zaɓi ne na Allah. Da haka hatta wilaya ma zaɓi ne na Allah. Shi yasa abin da shi a nan bambanci inda yake, idan ka yarda wilaya zaɓi ne na Allah, to tunda kowa bawan Allah ne, kar ka yi mamaki wani mutum jiya ya kwana yana sharholiya, yau cikin dare ya zama waliyi. To in haka ne baka da ma'auni. Ma'auninka kawai in an ce wani waliyi, ka sallama kawai. Duk abin da za ka yi awo da shi, za ka iya sai ka gama awon ka ce bai dage ba, bai yi sufa kaza ba, bai yi kaza ba, sai Allah ya zaɓe shi. To ya kai da ranka. Kuma Allah ya gaya mana idan ya riga zaɓi wali ya ce na mai da shi wali, la tabdil li kalimatillah, duk duniya in ku haɗu ba za ku yi canjawa ba. To a nan ne malamai su suke nuna mana a'a, in haka ne mu kyautata wa bayan Allah zato. In an ce wani waliyi ne, to mu yadda waliyin ne mana. In ma mun karyata menene? Da mu karyata sai zama waliyi, da mu gaskata sai zama ba waliyi ba, wanne yafi sauƙi? Ai yafi sauƙi mu ce gaskiya ne, amma sai zama bayan da ƙarshe ba waliyi ba ne, mun yi kyakkyawan zato. Amma muka ce ƙarya ne ko sai tabbata waliyi ne, mun ƙaryata abin da Allah ya zaba. Da haka ƴan uwa musulmi a kula da maganan waliyi ɗin nan. Maganan waliyi zaɓi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin haka. Ba wani ma'auni da zaka iya gane waliyi, kawai zaɓi ne daga Allah. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu, la abarrahu, law aqsama ala Allah la abarrahu. Suna ɗin nan awliya ɗin nan, wala in sa'alani la u'tiyannahu, law aqsama ala Allah la abarrahu. Amma ya ce ash'asa ne, aghbara ne, zu timraini ne, madafu'un ne bil abwabi, dukkan wasu muwasafat da zaka iya gane wulayar a tare da shi ba ko ɗaya. Amma a wurin Allah waliyun ne.
Wanda Allah zai yi tabririn shi, zai barra'ar da shi, inda zai rantse cewa wallahi za a yi kaza, to Allah sai yayi dan ya gaskata shi. Wannan shine waliyi. To karamomin waliyai, al'ummar musulmi, Alqur'ani ya tabbatar mana da karamomin waliyai ta hanyar ambata su a aikace a cikin Alqur'ani. Daga ciki akwai kissar Asifu bin Barkhiya. Asifu bin Barkhiya, dukkan malaman musulunci sun haɗu akan cewa ba annabi ba ne, salihi ne daga salihan bayan Allah. Kissar Sayyidina Sulaiman da Balkisa, Sayyidina Sulaiman alaihi salam da Balkisa matar shi, da abin da ya faru tun daga tafiyan hudu-hudu da dawowan shi da labari da labarin gadanta da komai, ya bayyana mana. Mahallu shahid shine ya ce abin da Annabi Suleiman ya ce: "Ya ayyuhal malau ayyukum ya atuni bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin." Wa zai kawo min gadanta kafin su zo? Nan qabla an ya'tuni muslimin da maganganu da yawa, malaman tafsiri sun tafi akan wata ma'ana wanda Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ɗan yi wani gyara, wanda daga cikin abubuwan da suka tafi na ga hatta al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi shi ma ya tafi akan waccan, amma da Shehu yayi gyara akan wannan, ko da yake cikin gyaran da Shehu yayi kawai zabi ne, ikhtiyari ne daga cikin maganganun malamai da yawa wanda al-Imam Al-Qurtubi ya kawo. Ma'ana wai suna cewa qabla an ya'tuni muslimin, wane ne zai je ya ɗauko min gadan nan nata wanda tuni Alhudhud ya gaya mini wa utir min kulli shay'in walaha arshun azimun, arshun azimun. To wane ne zai je ɗauko wannan al'arshul azim ɗin ya kawo min kafin su zama musulunta? Sai malamai suke cewa wai ma'ana yana so ya yi maza ya mallaki wannan gadon a matsayin ganima kafin su zo su musulunta, saboda ya san in sun zo za su musulunta, in sun musulunta dukiyansu ta riga ta haramta gare shi. Amma Allah ya saka malaman da suke wannan tunani. Shubran sai ce haba da Allah, Annabi Suleiman ya fi ƙarfin yayi magana, ba shi ba ne jiya da shekaran jiya suka kawo masa dukiya mai yawa yake cewa atumiduna ni bi malin, ni za ku ba dukiya? Abinda Allah ya bani ai yafi abin da Allah ya baku, ku maida, bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ko kuna ganin hadiyan nan naku, ko kuna murna da shi, ko kuna alfahari da shi, ko saboda ko ahlul mufakhara ne wal mukabara ko wal mukathara, ku koma bana buƙata. Wanda aka uwar dukiya wannan ya ce a mayar, kuma shine zai kwaɗayin gado. Dan haka matafiya mafi kyawu kabla an yi atuni musulmi, in zo in nuna musu wani abun mamakin da zai ƙara jan hankalinsu su ƙara samun nutsuwa akan annabta ta su musulunta. Da haka yayi amfani da wannan ba dan mallakan ganima ba, yayi amfani da wannan saboda ƙara ƙarfafa da'awar shi da kuma hanyar cusa imani a zuciyar wanda yake shirin yayi imani da shi, dan a samu ya zama udkhulu fi salmi kafa. To wannan kenan. Dan haka da aka zo, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ya sai wani ifritu ya ce ni zan kawo maka shi kan ka tashi daga inda kake. Qabla an taquma min maqamik, kafin ka tashi daga inda kake zan kawo ma wannan gadan. Ina da ƙarfin da zan iya wannan, kuma ina da amana. Shi ma malamai duk sun yi ta maganganu akan qawiyyun amin din da ya faɗa. Sai qala allazi indahu ilmun min alkitab, shine Asif ibn Barkhiya. Akwai maganganu kusan 8 zuwa 10 da malamai suka yi tsakankanin maganganu masu wajahi mai kyau da maganganu waɗanda tawili ne ba'idi, amma dai wanda aka fi rinjaye, jumhurin malamai suka ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi shine Asif ibn Barkhiya, dan khalar Annabi Sulaiman, dan khalar Annabi Sulaiman. Dan haka da mahaifiyar Annabi Sulaiman da mahaifiyar Asif ibn Barkhiya haka suke ya da kanwa, kuma ya zama wazirin shi, kuma ya zama waliyi, kuma ya zama yana da ismullahi al'azam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sayyida Aisha, ya ce Sayyida Aisha, wannan mutumin da ya ɗauko gadon Balkisan da Qur'ani yake ba mu labari, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi na ismullahi al'azam, ya kirayi Allah da ya hayyu ya qayyum ne, ya hayyu ya qayyum. Shi sanya malamai, musamman maulamin professor, yake cewa duk suna daga sunayen Allah wanda ka kyautata niyya, kai ikhlasi, kai yaƙini, ka gyara zuciyanka, ka kira Allah da shi, shi ma ismul azam ne. Dalili ko ya hayyu ya qayyum, manzo Allah ce ya hayyu ya qayyum shine sunan da Asif bin Barkhiya ya kira ya kawo gado. Amma mu yanzu muna ta faɗin ya hayyu ya qayyum, ko zobe ba za mu iya kawowa ba.
Menene dalili? Ba sunan ya bambanta ba, ba wanda Asif bin Barha ya bambanta da ya kira ya bambanta da wanda muka kira ba ne. Da ya ce ya hayyu ya qayyumu, al-ma'budu bil haqq ɗin nan da muke bautawa shine ya hayyu ya qayyumun da ya kira. Mu ma in mun ce ya hayyu ya qayyumu, wannan al-ma'budu bil haqq ɗin nan da Asif bin Barha yake bautawa shine muke kira. Amma sai muke samun ijaba daban-daban, ya danganta da ikhlasi da matsayi a wurin Allah. Ikhlasi da matsayi a wurin Allah. Da ya kira Allah da ya hayyu ya qayyumu, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sai da Aisha, ko da yake akwai maganganu wasu malamai sun faɗa sabanin wannan, idan ka duba tafasir duk zaka samu. To amma dai da ya kira sai ce qala alladhi indahu ilmun min kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Yace kalli haka da idanka, buɗe idanka, ka sai idan ka buɗe idanka kai haka kai kura, dole akwai wata gaba da zaka ji ya kifta da kanshi. Sai ce to inda zaka yi haka ka buɗe idanka kafin lokacin da zai kifta da kanshi, na ka maka gadan. Wasu malamai haka suka faɗa da maganan da ma'anan qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wasu kuma suka ce ya ma yi nisa, kifta ido wannan kawai, kiftawan wannan dai da muka saba normal, ba irin waccan ba shi yake nufi. Ala ayyi halin dai Qur'ani ya ce mana qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ya kuma yi wannan addu'a, an ce take tashi yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya roki Allah da ismullahi al'azam wanda ya koya wurin Annabi Musa, a wurin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya koyar da shi ba, amma yau gashi yana cikin wa zai kawo. Zan bayani menene dalilin da ya sanya Annabi Sulaiman bai yi da kanshi ba, sai ya sa wani yayi. Abin da ke ciki shine dan ka gane bambancin karama da mu'jiza. Da Annabi Suleiman yayi wannan abin sunan shi mu'jiza. To amma ita mu'jiza maqarunatun bi tahaddi. To shi kuma wannan Balkisu ba zuwa ta ta nemi ƙura ba, in kai annabi ne nuna mun abin mamaki. Da haka aka yi ba za a sa Asibi yayi ba, saboda an yi muƙarananta da tahaddi. Da haka da a nan ba za a sa Asibi yayi ba, sai Annabi Suleiman ne da kashi. Amma tunda yanzu wannan wani abu ne na girmamawa kawai, ana so a yi wani abu na girmamawa, ba tahaddi a ciki, sai sa Asif bin Barkhiya yayi dan ya zama karama, dan a lura bambancin mu'jiza da karama. Dan haka da ya faɗi wannan, sai gashi take gado ya zo, tafiyar sama da kilomita 1000 ko 2000 wal Allah tsakanin Palestine ta yanzu da Yemen ta yanzu Saba, tafiya ne na kilometers masu yawa. Amma ya iya ɗauko ƙaton gadon da Balkisu ta baro shi, sai da ta sanya shi a cikin ɗakuna guda bakwai, wani cikin wani, wani cikin wani, wani cikin wani, ta sa aka kulle, ta kuma sa masu gadi. A nan akwai wani abu da zan yi ishara zuwa gare shi. Na faɗa muku a baya, a karatun baya, cewa akwai waɗanda suke inkarin mu'ujiza, karama, amma su ne mu'tazila. To amma in sun zo irin wannan ayoyin ya suke fasarawa? Wannan dai duk malaman musulunci su tafi akan suna istidlali da waɗannan ayoyi da ire-iren su wanda za mu kawo nan gaba a cikin karatuka na gaba akan halaccin karama da kuma nuna dalilin samuwar karama a littafin Allah. To amma mu'tazila suke fasarawa. Sukan ce qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sai ce suke cewa wannan ba maganan karama ba ne. Shi wannan aljanin daman ya faɗa ce ƙauyun aminu ne akan yin wannan aikin, tunda haka ne ya tabbata yana da imkaniya ta wannan aikin, Allah ya halicce shi a ɗabi'ar da zai iya. Sai aka ce to idan haka ne, qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Sai suka ce wannan Annabi Suleiman ne. Kaji wani tawili ba idi. Waye mai wannan magana? Suka ce Annabi Suleiman. Sai aka ce ta abin zai zama haka? Sai aka ce a'a, te wai in ji mu'tazila sai su ce wai da Annabi Suleiman ya nemi wa zai kawo mun gadansu kafin su zo, sai ifritun min aljinn ya ce ni zan kawo kafin a tashi daga majalisa. Wai sai Suleiman ya kalle shi ya ce to wannan tsawon lokacin, to bari ni in ka maka shi kafin ka kibta. Wai yana nufin Suleiman ya yi magana da aljanin ne, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, atika ifrit qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilayka ifritu, tarfuka ifritu. Ma'ana kamar Annabi Suleiman yana cewa ya ifritu ana atika bi hazal arshi qabla an yartadda ilayka tarfuka li uriyaka anna muddataka ba'ida. Shine abin da yake wa ana astati wa an ati bihi fi aqrabi lahza. Shine abin da yake so nuna masa. Wasu ya kawo haza ta'wilun ba'idun jiddan, ab'ad ma yakun ta'wilan. Dan haka Wannan dai shine dalili ɗaya daga cikin dalilai da malaman musulunci suke bayarwa wajen tabbatar da ingancin karama a cikin littafin Allah, wanda abin da Asif bin Barkhiya yayi a mafi kauli mashhuri na jamhurin malamai shine karama. Ina ce kauli mashhuri na jamhurin malamai, ina so in cire wancan kaulin na Mu'tazila da kuma wasu aqwal wanda nace muku cewa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, dan wasu sun ce ma Jibrilu ne. Ilmun min alkitabi wai abin da annabi Musa ya rubuta, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ko ilmun min alkitabi na Allahul mahfuz ko na makamanci haka. So duka dai akwai ta'awilat, to amma jamhur mashhuri a cikin wannan ta'awilatin shine Asif ibn Barkhiya, wazirin Sayyidina Sulaiman, shine wanda ya faɗi wannan kaula mashhura, wanda kuma akan shi ne Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya kuma bashi izini ya kuma kawo wannan gado, wanda wannan ba wani abu da zaka iya nunawa zuwa gare shi illa karama, ɗaya ne daga cikin karamomin waliyai wanda Alƙur'ani ya ambata mana. Saboda yanayin lokaci za mu takaita haka insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai a karatu na gaba za mu ji mu tare da wasu ƙarin hujjoji da dalilai na littafin Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake bayyana mana inganci da kuma tabbatuwar karama a addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake banci waliyai da su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.